Kowane namiji da ke gani yakan zauna ya yi zance na sirri tsakaninsa da matarsa. Bai kamata maganganun sirri da ya gudana tsakaninki da mijinki ki je ki zauna kina yaɗa su tare da ƙawayenki da abokananki ba. Kar ki rinka zuwa kina yaɗa sirrin mijinki ga mahaifiyarki ko kuma yayarki ko ƙanwarki ko ƙawarki ko maƙociyarki. Wannan haramun ne, cin amana ne. Baki aiki da faɗin Allah hafizatul lil ghaibi bima hafizallahu ba. Dukkan wani wajibi da Allah ya ɗora miki, ki kiyaye na mijinki, ki ɓoye aibun mijinki, duk hafizatul lil ghaibi ne. Idan mai gidanki yana da wata illa ko wani aibu, ki ɓoye. Yanzu akwai mijin da za ki ga cewa ba shi da lafiya, yana da larura ko wata cuta, ko kuma baya iya gamsar da matarsa a sunna. Ba sai kin je kin yaɗa shi ba, kin ta faɗa wa ƙawayenki, duniya duka ta ga cewa mai gidanki gajiyayye ne, ko kuma wataƙila yana da wata larura, in ya kwanta bacci yana yin abubuwa marasa kyau, wataƙila yana da larura kafin ya samu magani. Wata daga yin aurenta fa, daga yin aurenta ba a daɗe ba ta fara tona asirin mijinta. Ai wallahi idan ya kwanta bacci wasu abubuwa yake, sai ta wani numfashi, ya ta wani ihu, ya ta surutai, yana magana kamar mai aljanu, yana kaza yana kaza. Wannan zuwa fa take bankaɗe shi, tana gaya wa ƙawayenta, tana gaya wa abokananta, tana gaya wa maƙotanta. Miji, kin ga wannan bata zamanto mai kiyaye sirrin mijinta ba. Ku daina buɗe asirin mazajenku, wannan ba yi da kyau. Manzon Allah yana cewa inna min asharrin nasi inda Allah yawmal qiyamah الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر أحدهما سر صاحبه. حديث حسن. Mafiya sharri a cikinku, mafiya cin amana shine namiji ya keɓanta da matarsa, ita ma ta keɓanta da shi, su haɗu su alaƙa ta sunna. Amma in an wayi gari sai ɗaya daga cikinsu ya je yana watsa sirrin ɗan uwansa. Matan wannan zamani wasu daga cikin saboda lalacewa, daidai da harkar da ta shafi alaƙa ta auratayya tsakaninsu da mazajensu, wallahi ba sa iya haƙuri, sai sun yaɗa, sai sun baza. Wannan ba daidai ba ne, wannan cin amana ne, wannan ha'inci ne. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ba da umarni wa ɗansa Annabi Ismail alaihi assalam. Kun san Annabi Ibrahim yana da ɗa mai suna Annabi Ismail. Ya ce ka sake matarka. Me yasa Annabi Ibrahim ya ce wa ɗansa ya sake matarsa? Kamar yau uba ya ce wa ɗansa ya saki matarsa. Saboda me? Saboda li'adami satriha li'uyubil bait. Wannan mata ba ta suturce aibun gidanta. Zuwa ya tambaye ta, ya ce ke baiwa Allah, yaya kuke ciki? A lokacin Annabi Ismail baya nan, ya tafi farauta, ya tafi daji. Babansa ya kawo mai ziyara gida. Wannan yana nuna ba laifi siriki ya rinka kawo ziyara gidan ɗansa, gidan matar ɗansa. Da haka da ya zo yake tambaya wannan mata, yaya gidan, yaya kuke ciki? Sai ta ce tab, ai muna cikin sharri, muna cikin yunwa, muna cikin talauci, yanzu ma ba mu da abin da za mu ci, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Duka ta bankaɗe gidan gabaki ɗaya, ba ta rage komai ba. Dattijon nan ko sauka bai yi ba daga kan abin hawansa, Annabi Ibrahim ya juya ya ce kawai shi zai tafi. To ya tambaye ta ya ce kaifa anti? Sai ta ce bishar.
Kin san an tambaya an ce kaifa anti, sai ki ce bi khairin alhamdulillah. To ita wannan mata aka ce kaifa anti, sai ta ce bi sharrin. Yaya kike? Ta ce muna cikin sharri, muna cikin kunci. Wato babu wata sifa na sifan sharri face sai da wannan mata ta ambata ta gaya wa wannan dattijo, wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shikenan yana zuwa zai tafi din, sai ya ce mata, to idan mai gidanki ya zo ki ce masa ya canja ƙofar gidansa ko na tafi. Bayan ya tafi lokaci ba mai tsawo ba sai ga Annabi Ismail ya dawo. Yana zuwa sai ya ji ƙanshin babansa, ƙanshin annabta. Ya ji a jikinsa cewa lalle mahaifinsa ya zo gidan nan. Sai ya tambayi matar ya ce ko an yi wani bako yau ya zo? Sai ta ce eh ƙwarai, akwai bako da ya zo mai sifa kaza kaza kaza. Sai ya ce ko ya tambaye ki wani abu? Ta ce eh, ya tambaye ni kuma na gaya masa halin da muke ciki na rashi da talauci da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce to ba laifi. Sai ce zaka abi Ibrahim, wannan dattijin babana ne Annabi Ibrahim. Zaka abi Ibrahim, babana ne Annabi Ibrahim, kuma ya kawo mana ziyara ne ya ga rayuwar da muke ciki, kuma kin ba shi labari ya ji abin da ke faɗa. Shin ko ya baki saƙo ki bani? Sai ta ce ai ƙwarai kuwa ya ba da saƙo, ya ce ka canja ƙofar gidanka. Sai ya ce to wannan babana ne Ibrahim, kuma yare ne ya miki na annabawa, abin da yake nufi in sallame ki in sake ki ki tafi gidanku, ke ce ƙofar gidan. Ya ce haɗa kayanki ki kama gabanki, Allah ya kiyaye hanya. A take ta haɗa ta tafiyar ta, ya je ya sake sabon aure. Me yasa aka sallami wannan mata? Saboda ba ta kiyaye sirrin gidanta. To ke ma ki ji a ranki idan kina da wannan ɗabi'ar, ko kin yi aure ko baki aure ba, za ki zo ki aure nan gaba. Duk matar da ba ta kiyayewa asirin gidanta to tana cikin tonan asiri. Ko ba a sake ki ba kya ga wulakanci da tozarta. So ku rufa junanku asiri idan kuna da shi, alhamdulillah, in babu ku lallaba ku rufa junanku asiri. Ba ki je kina bankaɗa mai gidanki, ai bayi da kaza, ai bayi da kaza, ai bayi da kaza ba. Wannan ita ce wasiyata ta uku a gare ki ya uwa. Wasiyata ta huɗu, ina miki wasiya ki zamanto wato mai kyakkyawan biyayya, mai kyakkyawan biyayya, mai bin mijinta sau da ƙafa. Aljanna ku tana da alaƙa da biyayya ga mazajen ku a zaman ku na aure. Aljannar mata tana da alaƙa da biyayya ga mazajensu a lokacin da suke zaman aure. Kada ki ɓarar da aljannaki, kada ki wa kanki asarar gidan aljanna ta hanyar saba wa mijinki. Ki zamanto wato sari'atul istijabati li amri zawj, mai gaggawan karɓa umarnin miji idan amara bil ma'ruf, yayin da ya umarni da kyakkyawa. Kuma ɗa'an nan muna so ta zama daga zuciya ne. Mace mai bin mijinta tun cikin zuciyarta, ba mai biyayya na munafurci ba. A bi miji yanzu a gabansa a yi ta karab karab, a je a dawo a yi wa ana ta hidima, amma in ya tafi a ce ɗan banza, mutumin banza mara kirki, wannan mutumin in ba larura ba me zai zaunar da shi, me zai zaunar da ni da shi? Ai ni wallahi ina tare da shi ne kawai dai saboda 'ya'ya, albarkacin 'ya'ya. Yana dawa kuma mai gida sannu da zuwa, yaya gida, ya sannu, ya hanya, ya wannan munafurci kenan. Wannan da'ar ya zama daga zuciya ne. Kina yi wa mijinki da'a so. Shi yasa aka ce kada a yi aure sai da soyayya, kada a yi aure sai da ƙauna. Dan in kina son mutum zaki mai da'a, idan ba kya son mutum wallahi ba za ki yi mai da'a ba. Shi yasa ku yi ƙoƙari ya ku iyaye mata, ku samar wa 'ya'yanku mazajen da suke so. Ki tabbatar 'yarki za ta auri mijin da yana so. Kada ku ba da 'yarku saboda mai neman ta mai maiko ne, mai neman ta yana da kuɗi, mai neman ta yana da mulki, mai neman ta iko ne, mai neman ta gwamna ne, mai neman ta wane ne. A'a, ku ba da 'yarku ga ɗan da take so ko da a cikin daji yake. Wallahi idan mace tana son namiji, wallahi ko a ramin gafiya yake, Za ta bi shi kuma za ta yi masa da'a. Amma wallahi in mace ba ta son namiji, ko komin duniyar da ya tara, to ba zai ji daɗin zama da ita ba. So ya kamata ku yi ƙoƙari ku kiyaye, ku kula da wannan.